Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana na Matashiya TV. Farko ga muhimman kanin su. Gwamnatin jihar Kano ta sanar da ranakun da ɗaliban makarantun jihar za su koma makaranta. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya musanta zargin ficewarsa daga jam'iyyar PDP. Kotu ta dakatar da shugaban jam'iyyar Labour Party da kakan muƙaminsa. Wasu 'yan bindiga sun hallaka wasu mutane biyu a jihar Benue. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Asabar 7 ga watan Shawwal shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan Afrilun shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad ta riga cikakkun labaran. Gwamnatin jihar Kano ta ayyana ranakun da ɗaliban makarantun firamare da sakandare na gwamnatin jihar za su koma makarantu. Daraktan wayar da kai na ma'aikatar ilimi na jihar Kano, Balarabe Abdullahi Kirne, ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Sanarwar ta ce ɗaliban makarantun kwana na gwamnati da masu zaman kansu za su koma makaranta a gobe Lahadi 6 ga watan Afrilun 2025, yayin da ya ce ɗaliban makarantun jeka ka dawo kuwa za su koma makarantunsu a ranakun Litinin 7 ga watan na Afrilu. Sanarwar ta yi kira ga iyayen ɗalibai da su kula sosai wajen ganin yaransu sun koma makaranta a kan lokaci. Kwamishinan ilimi na Kano, Dr. Ali Haruna Makoda, ya ja kunnen ɗalibai da kaucewa shiga da miyagun abubuwa cikin makaranta irin reza, wuƙa ko kuma wato wayoyi. Hakan yana wato da ƙwayoyi. Hakan yana mai cewa gwamnatin jihar za ta ɗauki mataki akan dukkan ɗalibin da aka kama da karya doka. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP a zaɓen 2023, Alhaji Atiku Abubakar, ya musanta jita-jitar ficewarsa daga jam'iyyarsa ta PDP. Mai magana da yawun Atiku, Phil Ibo, ne ya musanta batun ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Juma'a. Atiku ya bayyana hakan ne bayan hangar wani wallafa da aka yi a shafin Facebook da zargin Atiku ya fice daga jam'iyyar PDP. Sai dai bayan ɓullar wallafar, kakakin Atiku Ibo ya musanta zargin, yana mai cewa wallafar ko kaɗan babu ƙanshin gaskiya a cikinta. Yana mai bayyana cewa wani abu ne na siyasa da aka shirya domin kawo ruɗani da kuma wato yaudarar 'yan Najeriya. Atiku ya bayyana cewa babu gaskiya a cikin jita-jitar, kuma an yi hakan ne domin ɓata masa suna a siyasa, inda ya buƙaci mutane da su yi watsi da batun. A nan kuma babbar kotun tarayya da ke Abuja ta dakatar da Sanata Natasha Akpoti da shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio daga yin hira da 'yan jaridu ko wata wallafa akan shari'ar da ake gaban kotu. A hukuncin da kotun ta yanke a jiya Juma'a ƙarƙashin mai shari'a Binta Nyako, ta ce daga yanzu babu wani ɓangare da zai sake hira da 'yan jaridu akan sabbin wato saɓanin da ke tsakanin ɓangarorin. Nyako, wadda ta amshi shari'ar daga hannun mai shari'a Obiora Edotu, ta ce hakan na da matuƙar muhimmanci domin tabbatar da ganin an yi wa kowa adalci. Mai shari'a Nyako ta haramta wa Natasha da Akpabio da kuma lauyoyinsu yaɗa zaman shari'ar kai tsaye a shafukan sada zumunta. Kotun ta yanke hukuncin ne bayan da ƙarar da lauyan kare Akpabio ya shigar gabanta, yana mai cewa Sanata Natasha na zuwa gidajen talabijin daban-daban domin yin hira da ita akan shari'ar duk da cewa lamarin na gaban kotu. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran ranar ne daga nan Matashiya TV.
Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne. Kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan karanci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita miliyan 4.900 na man fetur da kuma man dizal lita miliyan 2.900, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita miliyan 1.900 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL Malam Mele Kyari ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa. Lokacin shagalin bikin sallah lokaci ne da ake girke-girke da soye-soye domin daɗaɗa wa 'yan uwa da abokan arziki. To amma fa mu sani, daɗi da ɗanɗanon girkinmu zai fito ne bayan amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Alrayyan Vegetable Oil shi ne man girki da ya fi dacewa da ku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Babbar Kotun Ƙolin Najeriya ta soke hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta yi na amincewa da Julius Abure a matsayin shugaban jam'iyyar Labour Party na ƙasa. A hukuncin kotun ƙolin a jiya Juma'a mai kwamitin alƙalai biyar, ta bayyana cewa kotun ɗaukaka ƙara ba ta da hurumin da za ta yanke hukunci akan baiwa Abure shugabancin jam'iyyar ta Labour. Alƙalan kotun sun ce batun shugabancin jam'iyya lamari ne da ya danganci cikin gida, inda kotun ba ta da hurumin yanke hukunci a kai. Kotun ta ƙara cewa wa'adin shugabancin Abure a cikin jam'iyyar ya ƙare a hukumance, inda kotun ta amince da ƙarar da Sanata Esther Nnadi Usman tare da wani mutum suka shigar gabanta. Amma kotun ta yi watsi da ƙarar da tsagin Abure suka shigar, tana mai cewa ƙarar ba ta da wani amfani. Wasu 'yan bindiga sun kai hari kan wata motar haya mallakin kamfanin Benue Link a yankin Ikobi da ke cikin ƙaramar hukumar Otukpo ta jihar Benue, inda maharan suka hallaka direban motar da wani fasinja, inda kuma maharan suka yi garkuwa da sauran fasinjojin da ke cikin motar. Rahotanni sun bayyana cewa lamarin ya faru ne a ranar Alhamis a kusa da tsohon kamfanin Benue Break. Motar, wadda mallakin kamfanin gwamnatin jihar ce, maharan sun kuma kai mata hari ne a lokacin da take kan hanyarta ta zuwa Makurdi zuwa Otukpo. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun kamfanin John A. Daniel ya fitar a jiya Juma'a, ya tabbatar da faruwar harin, Kakakin ya kuma yi jinjina tare da yabawa da saurin ɗaukar matakin gaggawa da hukumomin tsaro suka kai. A wata sanarwa da rundunar 'yan sandan jihar ita ma ta fitar ta bakin mai magana da yawunta Catherine Anene ta fitar a jiya Juma'a, ta ce an kuɓutar da fasinjoji 14 da 'yan bindigar suka sace. Anene ta ce maharan sun kai harin ne a kusa da Otukpo, inda suka hallaka direban motar da wani fasinja. Ta ce bayan samun rahoton, jami'an 'yan sanda haɗin gwiwa da na sa kai na jihar suka nufi gurin tare da bin bayan maharan, inda suka yi musayar wuta da su har ta kai ga sun kuɓutar da mutanen da maharan suka sace. Masu kallon mu duka duka suka.